Don Allah tambaya ta shine, menene nisabin zakka? Saboda na ji wasu na cewa sai ta kai miliyan 8, wasu kuma na cewa miliyan 1. Da wani abu ake ce tantancewa?
Ɗaya, wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku saurare ni da kyau, za ku gane yadda matsalar take. In kun saurare ba sai kun tambayi kowa ba, ku buƙatar tambaya, za ku gane ina ne abin yake. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuɗin da akwai da me da me ne? Da zinari da azurfa. To kuɗin da aka yi da zinari sunansu dinari. Su kuɗin zinari sunansu me? Dinari. Kuɗin azurfa sunansu dirhami. Mi sunansu? To kamar naira da dala, naira da saifa. Canji lokacin Annabi sallallahu alaihi abin da a canji dinari guda makin dirhami 10 take. Shi a canji 1 to 10. Don haka in kana da dinari ɗaya, kamar a ce in kana da dala ɗaya, naira 10. Mun fahimta ko? Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari ɗaya dirhami nawa? 10. Haka canjin yayi ta tahowa, canjin yayi ta tahowa. Lokacin Sayyidina Umar sai canjin ya lalace, sai azurfa ta sauka. Kamar yanzu naira, ai duk wanda adda wayo ya san da naira ta yi kima, daga baya ta canza. Lokacin Sayyidina Umar sai dirhami azurfa sai ta sauka, sai ya kasance dinari ɗaya dirhami 12. Mun fahimta ko? Yanzu kun fahimci da abin yake? To bai mai sheku can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na son ku fahimci cewa dinari 10 lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari ɗaya dirhami nawa? 10. To lokacin Annabi abin da an nisabin zakka shine dinari 20 ko dirhami nawa? Ko nake tambaya in kun fahimta. Ko dirhami nawa? 200. Kun fahimta ko? Lokacin Annabi abin da a nisabin zakka dinari 20 ko dirhami nawa? Lokacin sai na Umar dinari 20 ko dirhami nawa? Ba da 20 ba, da 40. Kun fahimta ko? To kun ga saboda canji ko canji yana abin nan. To yanzu wanda ke mu'amala da dinari da wanda ke mu'amala da dirhami, yanzu aka zo ana mu'amala da kuɗi. Yanzu dirhami azurfa ta nakasa sosai akan zinari. Yanzu wannan zoben azurfa ne. Kila iyaka ta kasuwa 20,000 ko dubu waye, in na zinari yayi nauyi ne ba magana 200,000 ake ba. Muna fata mun fahimta ko? Canjin yanzu ya sha bamban da yawa. To wanda ya riƙe zinari akan nisabi shine ake cewa ya kai miliyan 8 da wani abu. Amma wanda ya riƙe azurfa bata kai haka ba, miliyan 1 da wani abu ne. Haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda adda dinari 20, wanda adda dinari 20 ko dirhami 200 shi zai zakka, ko dirhami 200. Yanzu bai kuma muku wancan lokacin sai na Umar dinari 20 nawa ne? Da 40 ko? To amma zakka tana nan dirhami 200. Ina fata mun fahimta, zakka tana nan me? Dirhami 200 shine nisabi. Don haka nisabin ba na zinari ɗaya kai ba, har da na azurfa. Don haka yanzu kimanin dirhami 200 a yanzu bai wuce miliyan 1 da wani abu. Don haka wanda ke cewa misali ce nisabin zakka miliyan 8 ko miliyan, ya ɗauki dinari 20 ɗai, dinari 20 su haka da, amma dirhami 200 ba su kai haka ba. Kuma abin da aka ce wanda adda dinari 20 ya fidda zakka, wanda adda dirhami 200 ya fidda zakka, wanda adda akuya ko tunkiya 40 ya fidda zakka, wanda adda saniya 30 ya fidda zakka, wanda adda raƙumi 5 ya fidda zakka, wanda adda komai akwai abin da ake fisan mai zakka. Saboda haka yanzu in kuɗi gare ka, in suka ɗauki nisabin azurfa, tunda da zinari da azurfa dukkaninsu su ne kuɗi, zinari da azurfa. Don haka nisabi ya dawo dirhami, ba ya dawo ba, yana nan dirhami 200, kuma akwai dinari 20. Don haka in ka ce na dinari 20 ɗaya za ka ɗauka, ka yi kuskure, saboda wannan ma kuɗi ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda adda miliyan 1 da wani abu suka shekara ya da zakka. Gaskiya, saboda me? Saboda nisabin azurfa kenan. Nisabin zinari shine asi an kai miliyan kaza, saboda canjin kuma kowa ya san canji. Yanzu kowa ya san akwai canjin dala, baka cewa kai wallahi da ka san dala haka da haka za ka kai a canza ba, baka cewa haka ne. Ka san akwai bambanci ga canji. Don haka ga zinari, wanda kuɗi ne zinari ne dirhami dinari 20, amma wanda kuɗi ne azurfa ne Shi kuma dirhami 200. Zaka yanzu wanda ke amfani da naira ba zinari bace, ba azurfa bace. Zaka kiyasin su aka yi da zinari da azurfa. Don haka kakkace ga zinari ɗaya zaka kiyasi, kai zinari har ga azurfa. In an yi haka, mutane za su samu abinci, mutane za su samu kuɗi, za su yawaita. Kuma menene kakka ji an ce miliyan 1, wanda adda miliyan 1 nawa azzakar su? Naira 25,000, ba wani abu ba ne. In kuma miliyan 1 ɗin ba su kai nisabin ba, miliyan 1 da wani abu ne. Wanda adda miliyan 2 50,000 ne. To Allah ya baka miliyan 2 har sun shekara gare ka baka yi komi ba, zakka ta fi komi sauƙi cikin shekara, sai in kana cikin wanda ya fi kowa ruwa. Amma Allah ya baka miliyan 2 su shekara guda, a ce ka ɗebe 50,000 ka raba ma 'yan uwanka da makwabtanka, ka ce kai, a abin ganka baka kyauta ba. Wa minhum man ahada Allah, suna da yawa, wallahu a'lam.